Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci za mu kawo muku yacce wani ƙasurgumin bawahabiye basalafe kuma ɗan Izala ya fito ya tattauna wani asiri mai tsami game da Izala. Sannan bayan ya gama tonawa kuma ya bar Izala gaba ɗaya, ya ce shi dai ya tuba, ya bar Izala har abada. Shi ya gano cewa Izala ba addini ba ne, ba daidai suke ba, suna wasu abubuwa wa'anda gaba ɗaya bai dace ba da sauransu. Amma insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da shi wannan mutumin wanda ya bar Izala, a ji meye dalilinsa na bari, kuma a ji irin maganganun da ya na tonon asiri insha Allah. Yanzu kafin mu sada ku da wannan mutum, in ka san sabo kai farkon zuwan ka kenan wannan tasha tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, sannan kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa sassa daban-daban irin su social media da sauransu, don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Son sha'ani na sufi.
Wallahi jiya muna magana da wani gogaggen dan Izala lokacin muna tare. Ni na dan Izala ne asali na da gaskiya. Sarki Zaki.
Eh, a kai ma dan Izala ne asali. Masha Allah.
Wallahi Sarki Zaki, dan Izala ne ni. Amma wallahi daga baya na batta, na gano gaskiya, saboda babana ya ta min addu'a Allah ya ganar da ni gaskiya, na bar wannan hanyar.
A iya haƙuri, iya haƙuri. In ka ce ka gano gaskiya, wani irin rashin gaskiya Izala yake yi da da kai kake ciki da yanzu ka gano gaskiyan ka bar Izalan?
Sarki Zaki, ɗaukan kowane musulmi ba musulmi ba.
Ɗaukan kowane musulmi ba musulmi ba.
Musulmi ba musulmi ba.
Wato kana gani iya, hey, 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 ina kan program. Kai kana gani iya Izala kaɗai ke ɗaukan kowane musulmi ba musulmi ba?
Su ne kaɗai musulmai ba?
Su ne kaɗai musulmai.
Wallahi Sarki Zaki, ka gani nan lokacin da muna Izala, malaman mu abin da suke, wallahi yawancin malamai abin da suke faɗa, yan bidi'a kafirai ne wannan.
Na'am.
Wannan ba ina musu magana, Sarki Zaki, ba ina magana shar ba ne ko wannan abin da yake wanzazze ne.
Amma na zuwa, Malam Yahaya, Malam Yahaya, waye shaida a da kai dan Izala ne?
Ni?
Eh.
Waye shaida ni dan Izala ne?
Eh.
Na'am.
Eh, waye shaida a da kai dan Izala ne?
To zan ce ma a taƙaice ko nan ni yanzu ina Lagos, zan ce maka da zan faɗa ma a unguwar mutum da ai kana da wanda suke a Lagos.
Sosai.
Su tambaye ka, za su gaya ma yadda nake aƙida ta a da. Yaya na uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ɗan tantagaryen ɗan Tijjaniya ne. Amma ban bin shi sallah gaskiya a da.
Ah, yayanka dan Tijjaniya ne baka ya haƙuri na zuwa, ya haƙuri, ya haƙuri na zuwa. Wato ƴan Izala suna karantar da almajiran lokacin da ke Izala, tsakaninka da Allah da Annabi. Ƴan Izala suna karantar da almajiran su cewa kar ku daina bin ƴan Tijjaniya sallah ne?
Gaskiya ne.
Malluman Izala suna karantar da almajiran su cewa ku daina bin ƴan Tijjaniya sallah.
Ai ba sai an gaya ma ba, in aka ce ma mutum dan bidi'a ne ko kafiri ne, me za ka je ka bi sallah?
Oh, ba su gaya maka gaddagar cewa kaka bi dan Tijjaniya sallah, amma ana gaya maka wannan kafiri ne, wannan dan bidi'a ne.
Kafiri ne mana.
Yasa kai ma ga hankalinka shi ka daina bin shi sallah.
A to misali in an ce ma wani kafiri ne, za ka bi kafiri sallah ne? To kaga ba ka bi kafiri sallah ba, ko ba haka ba?
Na'am.
To kuma abin da nake so ka, Sarki Zaki, ka gane cewa duk wani malami da kake so ka sani a Najeriya dan Izala ne. Dole he ya zagi Tijjaniya yake samun ɗaukaka. Shi ya zagi yan Tijjaniya. In dai bai zage su ba, to ba zai samu wannan ɗaukakar ba.
Ah.
Kowaye shi.
Wannan agreement aka yi haka ko dai ya?
A'a, to wannan abu ne ka kira wani ka tambaye shi. In dai malami ya shahara, to ka je ka duba shahararsa. Asali ya faro zagi ne da Tijjaniya. In shahara kake nema dama za ka same ta. Dole ne sai ka bi wannan hanyar za ka shahara. Amma wanda ba sa zagin sai shahara, ba za su shahara.
Malam Yahaya, ya haƙuri, a hankalinka ka gane haka ko dai a'a lokacin da kake Izala ka koyu haka?
To ga ai Malamai nan, tunda ni ba malami ba ne, akwai malaman da suke program a ciki. Dole sai ka samu mutum ya shagala da raddi, kebowa wasu karerai a cikin littattafai ya faɗa, ya ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko ba gaskiya ba ne wannan abin. To ta nan zai dinga samun ɗaukaka, ana ce mar yana faɗar abu yayi karya a markabbara, kuma karya yake yi akan mumbari, wanda sun san, sun sani, mun sani wannan ba gaskiya ba ne ba, sun sani kuma neman ɗaukaka ce kawai.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi.
To amma ya kaga raddin da Sheikh Burhanin zai zo yi anjuma ƙarfe 9:30 akan zancen da shi Dr. Ahmed Gumi ya faɗa cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ya sarki zaki, ai Dr. Ahmed Gumi, ko ba haka ba?
Eh.
Shi wannan aikinsa ne, ba yau ya fara ba. Yan izala kansu zaginsa suke yi, ba wai magana yan Tijjaniya ba ne ko yan Shi'a ko wani abu makiyan nasu, ko ba haka ba? Yan izala karan kansa, akwai ɗan izala da a nan gun, a nan pejin kai sai mar kafiri ne ma, ya yi ridda, ya fita daga addinin musulunci.
Ya ce wa wai kafiri ne?
Wannan malamin ka da kake ji da yi na izala.
Ya ce wa?
Ya faɗa. Ya ce war kafiri ne, murtaddi, ya ce war kafirci kenan, ya ce war kafiri ne lokacin da ya ce a garin ba
Ah, okay, ya ce wa Ahmed Gumi, Dr. Ahmed Gumi.
A garin ya fifita, a garin ya je ba sai na Umar kariya, ya je ya taba sai ya taba kuma manzon Allah gaba ki da sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ai ko da kana na wannan magana, wannan gaskiya ne a haka. To amma shi na ce a wannan zance da yayi, kai kana ganin daidai ne da yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa ya musuluntar da duniya ba, ba zai iya ba?
Wannan san ra'ayinsa ne wannan, daman shi kaskantar da annabi aikin izala ne wannan, kuma ba shi ya fara ba. Ba shi ya fara ba, dan ya faɗa ma wannan aikin izala ne, sun san, sun jima suna faɗar irin wannan abubuwa wannan.
To masha Allah.
Annabi fa yan bulon ne, malamin su fa ya ce yan bulon ne ba annabi. Ya kawo sako ne a ciki, in an gama a wullar da shi.
Wayyaz billahi.
To dai something da ya da irin wannan ma yanzu yana compare ne da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana ganin cewa daidai suke.
Wayyaz
Me yasa Annabi Isa bai kiristantar da mutanen duniya gaba ɗaya? Yadda bai sai kiristantar da mutanen duniya ba, haka annabi ma bai isa ba. Kaga ya haɗa su kenan. Bayan kuma duk musulmi abin da yake magana, annabi shine mafificin kowace halitta a duniya. Ko dan dai malamin su ma ya ce yayi annabi Muhammad ba shine mafificin halitta ba gaba ɗaya, Annabi Ibrahim ne. Albani ya faɗi wannan magana, na Zariya ma ba wancan ba.
Ba damuwa, turo in kana da shi ka turo mana. Kai kana ganin kafi ƙarfin wane, wallahi tallahi